Za ka yi farin ciki, za ka yi murna, za ka yi murna, za ka yi farin ciki, za ka yi dariya da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka aiki ne mai ƙarfi ga sauƙi kuma. Eh, yana da sauƙi. Abubuwan da ka tunkara gaba menene? Jari ne kake nema? Kana da jarin kana kasuwanci ne kake so kasuwancin ya haɓaka da ribobi? Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Ko me ka tunkara a rayuwa, ko menene ka sa a gaba kake so ka cin masa, to haɗa da wannan aikin. Duk abin da ka sani ka sa a gaba kana so ka yi, gashi can kana so ka cin masa, ka fara ko baka fara ba, kana so ka cin masa, ka cimma nasara ƙarƙashin wannan abun, tunkare shi da wannan aikin. Idan ka tunkare shi da wannan aikin, za ka yi farin ciki, za ka yi murna, za ka yi murna, za ka yi farin ciki, za ka yi dariya da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka aiki ne mai ƙarfi ga sauƙi kuma. Eh, yana da sauƙi. Abubuwan da ka tunkara gaba menene? Jari ne kake nema? Kana da jarin kana kasuwanci ne kake so kasuwancin ya haɓaka da ribobi? A'a, gini za ka fara, a'a ka fara baka ƙarasa ba kake so ka samu nasarar ƙarasawa. Karatu ne ake yi ake so a samu nasara a jarrabawa. Nasara kake so ka samu kan azzalumai, wasu ne sun taru suna so su zalunce ka, so su cuce kake so ka samu nasara a kansu ka fasa su. Nasara kake so ka samu da rinjaye kan mai gida, kake so ka samu rinjaye da kwarjini kan ubangidanka. Ke ma mace kan mijinki kike so ki samu nasara da rinjaye. Haka dai kun dai fahimta, kun fahimta. To ko menene kake so ka samu nasara, to ka tunkare shi da wannan aikin, insha Allah Tabaraka wa ta'ala za ka yi murna. Yadda aikin yake shine, sanda za ka zauna ka yi, ka ƙulla niyyarka cikin abun nan da na faɗa maka. Sai ka yi nafila raka'a biyu. Idan ka yi nafila raka'a biyu, raka'a farko bayan Fatiha ka karanta Alam Nashrah, raka'a ta biyu bayan ka'idar ka karanta Idza Ja'a, bayan ka sallame sai karanta istighfari ƙafa 100, salati ƙafa 100, sai la ilaha illallahu ƙafa 100. To idan kai sai ka zo ka ja wannan ayar: wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha, wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha, wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha. Haka zaka ja wannan ayar iya nan, iya nan za ka yi ta maimaita ta, za ka karanta ta adadin 851, 851, 851 za ka karanta ta. To idan ka karanta ta 851, to sai ka cika sa da salati ƙafa 100, kowane irin siga. Idan kai salati ƙafa 100, sai ka ɗaga hannu kai addu'a: Allah lamarin ginin nan, Allah lamarin karatun nan, Allah lamarin tafiyan nan da nake so in yi, Allah lamarin auren nan da na sa gaba. Ko ma dai me, sai ka kuma ɗaga hannu ka yi addu'a. Insha Allah za ka ga abin da zai faranta maka. Allah ya datar da mu. Assalam.